Mata su ringa aure, mata su yi aure, maza kuma su yi aure. Wannan shine mu musulunci. Duk wani da ga maka wani bace kada ya aure zai jawo talauci, za a haihu da yawa, wane da wane ne, wannan duk turanci ne da yahudanci da arnanci. Billahi lazi ko shakka ba aka wannan magana. Amma magana a yi aure a hayyafa, wannan shine musulunci. Ina fatan fahimci wannan abin. A yi aure a hayyafa shine musulunci. Kada a yi aure zai jawo talauci, zai jawo bala'i, wannan arnanci ne, ba musulunci ba ne. Ba inda musulunci taɓa nuna maka irin wannan magana ma. Hasali gargaɗi akan ga mana, la ruhbaniyata fil islam, la ruhbaniyata fil islam. An gaya mana wannan karatun shine ba mutum ce, ah, ai ni wallahi ustazu ne, salati, salloli da azumi, ni ba zan yi aure ba. Ba wannan magana a musulunci. Ustazu wanda ya fika sallah da ya fika imani aure, har ma yana cewa marragiba an sunnati, wanda ya kyamaci sunna ta ce ba zai aure ba, to ba shi tare da ni. Wanda ya kyamaci tsarin rayuwata a rayuwata kuma ne aure, annabi ya ce to ba shi tare da ni. Kuma bayan ce la rubani, kuma wanda suke rubananci aka kare mai Allah faɗa da su, wa ruhbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtiga ridwanillah famar auha haqqa riayatiha. Su man suka ba su iya kiyayewa din ba, da haka babu ruhbananci. In ka ce tsoron talauci, babu talauci da arziki duk na Allah ne. Mu musulmi muna da wannan imanin. In ma kai dan uwa baka da shi yanzu ka samu, ina gaya maka samu cewa da arziki da talauci duk a hannun Allah suke. Kuma wallahi ba struggle ne ke tara shi ba wallahi. Kawai dai mu musulmi Allah ya ce mu tashi mu yi ƙoƙari ne, bai ce mu zauna haka nan ba. Amma muna da iman cewa da bayarwa da rasawa da wadatar da arziki da mai duk a hannun Allah maɗaukakin sarki suke. Amma shi mutum zai sa maka rayuwa ka koma akan zallan wayanka kawai, babu dogaro Allah, babu kallon Allah maɗaukakin, babu kallon janibin Allah maɗaukakin sarki. Mutum nawa ne duk masu arzikin da gana a gidajen iyayen suka gada? Ka kalli masu arzikin da ke nan gaskiya da Tudun Jukun da cikin ina ne da Zaria da Kaduna, a wajen wa suka gada? Waɗanda suka gada wajen iyayen su ƙwara nawa ne? Wani aka gama tarihin shi, bokon ma sakandaren ma wallahi an kan da ya gama ta da ƙyar zaka samu ya gama. Wataƙila ya ci gurasa, ya ci masara, ita ce 3 mil ɗin shi gaba ɗaya, masarar ₦10. Ba ma ganin su ne muka je FCE ko ka je ABU, sai ga sun yi layi waje mai masara irin kamar sai ta ce a gasa mu na ₦100, sai mutum ya koma gefe wai shi ka gashi zai sai masara. Ko ba ka ke ba? Sai an gasa to waye ba ka sai zai waye matsa sai sa a jaka, kuma wannan shine abincin shi gaba ɗaya. Ko ba haka ba ne ba? Gobe sai ka ji an ce kuma shine deputy president, sai gan shi da motoci da gidaje, amma a tsiyacin shi tafi. Kuma a gidansu ba da kuɗin da a bashi ya zo ya ci abinci mai kyau. Da uwar da uban da kawun da bafan duk ba su da kuɗin da za su bashi ci abinci mai kyau. Haka ne ko ba haka ba? Sai ka je ka samu wani kuma bai da mata, sai ya je gidan mai mata ya ci abinci, ko kuma sai ya tada kayan da Allah, Allah gata malam, wallahi yau da abin da Allah abin ko da akwai dan wani abin haka da malam, sai ka bashi ₦200 ya ci abinci. Bai da kowa kuma, bai ma da Allah ko budurwa bai da ita. Ina ba yes, ba kuma abincin da zai ci. Kuma da ƙarfi ake sawa, in yi ma one blow seven day za ka yi, inda ƙarfi ne, in ya naushe ka faɗuwa za ka baje, ko ba haka ba ne? To amma gashi da ƙarfin ba mata, kuma kai ga kaɗan figigi, wani yi maka ka cararraf, ka fara mutsu mutsu sai ka ɗaya baka iya kwata kanka ba ko? Amma kuma gashi nan a haka ka ci da shi, shi yana sai ya gan kuma yanga al'arka dan fito lafiya, assalamu alaikum, yana ga abin nan. Allah sa kun ga abin nan ke nufi. Haka Allah ya ce mana wala taqtulu auladakum min imlaq wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Tsawayi guda biyu a Qur'ani sai da Allah fassara mana fa, nahnu narzuquhum wa iyyakum, wacce kuma ce narzuqukum wa iyyahum. Allah duk sai da wannan bayani din. Amma kawai sai mu zo a yaudare mu da surutu da kawo wasu misalai, mu bar asali mu kama busasshen ganye. Na fatan fahimci wani abu da Allah musulmi gyara tunaninmu wallahi. Allah samu dace.